An tambayi Asma'u, Nana Asma'u diyar Abubakar Siddiq, aka ce menene mafi tsananin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi a Makka? Sai ta ba da irin wannan kissa, ta ce mushrikai wata suna cikin masallacin Makka suna tattaunawa tsakaninsu, ya za mu yi da Annabi da yadda yake suka gumakanmu? Sai Annabi ya shigo masallacin, faqamu ilaihi bi ajma'ihim, sai duk suka tashi suka kewaye shi. Ana haka, faja'a sarihun ila Abi Bakarin faqala alhiq sahibaka. Sai wani mai ɗaga murya sai ya zo inda Sayyidina Abubakar, sai ya ce ka je ga abokinka can, ga mutumin ka can masallaci an kewaye shi. Sai Sayyidina Abubakar ya sheƙa ya isa masallaci, yana da tsoro guda huɗu, ya yi tsoro guda huɗu, ya naɗe gashi ne haka, naɗewa guda huɗu irin wanda Larabawa ke yi, ya sako su haka. Yana shigowa masallaci yana karanta wannan ayat, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sai cikin sai suka ba Annabi, sai suka yo gare shi, suka dinga dukan Sayyidina Abubakar Siddiq, suka dinga dukan shi. Nana Asma'u ta ce ko da ya dawo gida, duk ya taba ɗaya daga cikin tsoraye ne sai gashi ya fito, yana cewa tabarakta ya zal jalali wal ikram, tabarakta ya zal jalali wal ikram, radiyallahu anhu wa ardahu. Don kakka yi tsammanin wai yana sha ne kawai in yayi, a'a, duk wahalar da a ciki ya yadda ya ɗauke ta in dai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Haka aka yi wannan shekarar 13 yana taba Annabi sallallahu alaihi kariya, yana taba Annabi sallallahu alaihi har aka tashi hijira. Da aka tashi hijira, shi ya ba da babbar kariyar da wani bai taba ba da irin ta ba. Kariyar da ya bai na farko, kamar da tabbata cikin Sahih Bukhari, Nana Aisha ta ce da tsakar rana Annabi sallallahu alaihi ya zo gidanmu lokacin da bai taba zuwa ba, ya sa zane ne ya rufe fuska ta yi. Sai wani ya ce sai na Abubakar, ga fa Annabi Muhammadu nan ya zo gidan nan lokacin da bai taba zuwa ba. Ya zo sai ya gaya mai maganar hijira ce. Sai na Abubakar ya ce mai asuhbata ya Rasulullah, zan abokatance ka ya Rasulullah. Annabi sai ya tabbatar mai haka. Sai na Abubakar ya yi kuka. Na Aisha ta ce ban taba ganin ana kuka saboda farin ciki ba sai ran nan. Sai na Abubakar yana kukan farin cikin zai raki Annabi sallallahu alaihi wasallama su fita da shi su je wajen hijira. Da suka kama mi sai na Abubakar yayi, duk waɗanda za su je hijira nan gidan Abubakar ne, duk waɗanda suka yi hidima hijira. Na farko shi da tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ya sa ɗan shi Abdullahi ya dinga shiga cikin gari yana jin labaran jama'a, yana jin mi ake faɗi game da mu. Sai da yamma sai ya je cikin kogo Garu Saur, sai ya je ya dinga ba Annabi sassan labarin da sai na Abubakar ga abin da aka yi. Nana Asma'u ya sai na Abubakar ta dafa abinci ko kuma ta yi tanadin abinci, ita kuma ta je ta kai musu da yamma. Amir bin Fuhaira a bawan Sayyidina Abubakar, shi kuma ya je ya yi kiyo da rana, da yamma sai ya zo da abubuwan kiwon ya zo da su bakin kogo, saboda mai sai su shafe takon Abdullahi da Asma'u da suka bi. Sannan isu Annabi sallallahu alaihi suna son nono su sha. Duk wa'annan 'yan gidan Abubakar ne, babu wani wanda ba ɗan gidan Abubakar ba radiyallahu anhu. Haka aka yi aka shiga kogo.